Jama'a, tun da Jamhuriyar Musulunci ta fara gudanar da jana'izarta, ƙasashen Turai, wato munafukan ƙasashe ko kuma ce da azzalumai, duka hankalinsu ya riga ya tashi. Sun tabbatar da cewa babu nasara akan wannan yaƙin da suke. Alamomi sun tabbatar musu da cewa fa ba maganar nasara, ba American ba. Idan akwai ƙasar da tafi ƙasar American ƙarfi, ba za ta iya samun nasara akan Jamhuriyar Musulunci ba. Trump ya fito yana ta sambatu kala-kala, musamman yadda ya ga al'ummar duniya suna ziyarta suna kuka. Ba ma wai al'ummar duniya yake wannan abin yake bai takaici da haushi ba, a'a, yadda ya ga dubun dubatan al'ummar, ya ga dubun dubatan Iraniyawa suna kuka akan rashin, wato akan shahadar da Sayyid Ayatollah Khamenei yayi, shahadar da yayi, wanda ya ga 'yan ƙasar ba mace ba yara ba mata ba ƙananan yara, ga baki ɗaya al'ummar ƙasar sun fito suna dandazon kuka da rashin shahidi, wato shugaban shahidi, wato uba ga duniyar Musulunci ga baki ɗaya. Wallahi su da kansu, shi da kanshi abin ya bashi mamaki. Ya ce shi bai taɓa tunanin cewa haka ake son sa a ƙasarsa ba, kuma bai taɓa tunanin cewa wannan shahadantarwar za ta ƙara haɗa kai al'ummar musulman duniya, ba ma na Iran ba baki ɗaya. Sannan kuma ya ce wallahi irin abubuwan da ake gaya mai a kansa bai taɓa tuna, kuma ƙarya ne, ya sani. Ya ce shi abin da ake gaya masa akan cewa takurawa 'yan ƙasa da yake, muzanta musu yake yi, yana da irin mulkin kama karya kamar yadda irin suke yi. Kun san su ba sa bayyana kansu, su ne masu yin daidai, amma kuma su yadda ake ganin, yadda suke ganin cewa ana mugun takurawa 'yan ƙasar, 'yan ƙasar sun rasa yadda za su yi, wato azabtar da su ake yi. A tunaninsu da a ce a tunaninsu da suke shahadarsa, to 'yan ƙasar za su samu walwala, za su yi murna, za su fito su ji daɗi kamar yadda suke yi a wasu ƙasashen. Sai suka gaba abin ya riga ya canja, takaici da kuka da bakin ciki yake faruwa ta ko ta ina a ƙasar. Sannan ko ina jajantawa ake yi, sannan babu yara, babu ƙanana, babu kowa, wato 'yan ƙasar sun haɗa kansu wajen jimami da kuka da rashin shahidi. Sannan kuma uwa uba abin da ya ƙara kitar da su, yanda suka ga ƙasashen duniya suna zuwa suna mubaya'a, suna takaicin mutuwarsa, su sun tabbatar da cewa yau ko Trump ne ya mutu, wallahi ba za a masa abin da aka yi wa Sayyid Ayatollah Khamenei ba. Ko Trump da yake da suke tunanin cewa shine su ne suke jagaban duniya, suke mulkar duniya, suke abin da suke ga dama a duniya, suke gayyatar, suke kashewa da rayawa a tunaninsu kenan, suke sawa a yi biyayya dole a kansu, yau ko shine ya mutu, wallahi a tunaninsu ba za a ko shi ne ya mutu ba za a yi abin da aka yi wato a cikin 'yan kwanakin na a Jamhuriyar Musulunci ba. To cikin ikon Allah, wannan abin kaɗai ya nuna musu cewa babu nasara, dole ne su nemo hanyar sulhu ko kuma su nemo hanyar zaman lafiya. Idan kuma suka ce za su ci gaba da yi fa, sun tabbatar fa yanzu fa gaskiya ce, kuma idon duniya, wato al'ummar duniya ga baki ɗaya, gaskiya suke kallo, ba farfaganda ba, gaskiya suke kallo. Sannan kuma uwa uba ta yi ƙarfin da ba a isa a tankwasar da ita ba. Saboda haka ga baki ɗaya hankalin kafirai da hankalin mushrikai da hankalin munafukan musulmai ga baki ɗaya a tashe yake, yanda Iran take samun supporters, take samun karbuwa, take samun karbuwa a duniya ga baki ɗaya, ba ma akan musulman kaɗai ba, akan ma waɗanda ba musulman ba, barantana kuma a zo kan musulman, barantana kuma a zo kan munafukan musulman wanda ba sa ƙaunar haka, su kansu sun ji a jikinsu fa babu nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Iran ɗin yau ba irin ta jiya bace. Ina ci gaba da gaya muku, komai zai iya canjawa daga bayan zana'izan nan. Za ku ga ƙarfi, za ku ga yaƙi, za ku ga aiki da cikawa, za ku ga yadda za a takura wa munafukai, kuma za a takura wa American da ƙasar mamaya za su ne kai. Allah ya sa mu dace.
Sallama! Salamu alaikum. Ya al'ummar ƙasa! Muna kira da babban murya bisa la'akari da wannan gwamnati, abubuwan da ta fito da su na ci gaban wannan ƙasa, to ya zama wajibi ga duk wani ɗan Kano.
Kai jama'a, Allah ya wadaran naka ya lalace. Allah ya wadaran naka ya lalace. Na rantsi da girma Allah, ilimin ku bai muku amfani ba. Na rantsi da girma Allah, iyayenku sun yi asarar biyan ku makaranta har kuka je kuka kai matakin jami'a, dan na san a cikin ku da yawa wasu sun gama jami'a, wasu ma digiri ɗaya da na biyu ne a cikin su. Wallahi iyayenku da sun san irin wannan mutanen za ku zama, na rantsi da Allah ba za su ɓata lokaci akan ku ba.
Sun yi asarar tarbiyyar ku. Ana ba da ilimi domin mutum ya yi amfani iliminsa, ya taimaka masa ya yi amfani da kwakwalwarsa da abin da ya dace da kuma ci gaban kansa da kuma ci gaban iyalansa wanda zai haifa. Amma ku ga baki ɗaya kun ɓata tunaninku a banza. Daƙiƙi jahili, daƙiƙi jahili wanda bai san komai ba ɓangaren duniya shi yake tafiyar da ku yadda kuka san karnuka kuke tafiya. Wallahi al'azim ni kunyar ku, wallahi ni yanzu wallahi al'azim kunyar kunya ma nake, kunyar kuma nake ji. Na rantse da girman Allah, wai dan Allah ba kwa jin kunya? Ba kwa jin kunya a ce yau jahili daƙiƙi wawa dolo yana ce muku ku yi kaza, kuna cewa ye kaza ye kaza? A cikin ku akwai wanda iyayensu babban gida ne da su. Na tabbatar da cewa a cikin ku akwai wanda na rantse da Allah kun fi iyayen Rarara nasaba da tafiya da nasaba, wato da tarbiyya da kuma daraja da mutunci, wallahi a yankin Najeriya nan da yawa daga cikin ku. Kuma da yawa daga cikin ku akwai wanda an ba ku ilimin addinin, an zo an ɓata lokaci an ba ku ilimin bokon domin ku zama mi, domin ku kare kanku da al'ummar ƙasarku da kuma ci gaban iyalanku. Amma duk kun zo kun kare akan wawa jahili daƙiƙi ya zo yana cewa ye, kuna cewa ye, yana ihu kuna ihu. Yanzu dan Allah wannan ba abin kunya ba ne? Saboda me? Saboda dan abin da za a ɗauka a baku. Ni yanzu babban abin da ke tunanin ma shine, wai yanzu wa'annan idan aka tashi raba Najeriya biyu aka ce za a ɗauki arewa, yanzu wa'annan za a iya ɗaukan arewa a ba su su riƙe? Yanzu dan girman Allah, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah idan ka kafa kyamara ma sai ka rasa ma mi za ka faɗa ka huce akan wa'annan mutanen. Sai ka rasa ma mi za ka faɗa ka huce akan wa'annan mutanen. Sai ka dinga tunanin wai kwakwalwarsu aka canja musu, ko tunaninsu aka canja musu, ko kuma ba a cikin arewa suke ba ne. Wai duk abin da yake faruwa cikin arewa baya damun su? Duk abin da yake faruwa cikin arewa ba sani ba ne? Su dai kawai sun sai da mutuncinsu, sun sai da addininsu, sun sai da kimarsu, sun sai da darajarsu saboda abin duniya. A daidai lokacin da ya kamata a ce kun ba da himma da kishi wajen tsayawa ƙasarku, tsayawa yankinku, tsayawa garinku, duk ba ku da wannan. Allah ya sa mu dace. Wallahi na rantse da Allah kun ji kunya, kun ji kunya da har wannan ne zai zo ya zame muku jagaba, har wannan ne zai zo ya zame muku jagaba saboda abin duniya. Abin duniya da yau idan aka ce an sace ɗaya daga cikin ku, na rantse da girman Allah zai yi wahala, zai yi wahala. Ka Ubangiji ma Allah ya sa duk wanda aka sace a cikin ku a kashe shi. Allah ya sa duk, Allah ya ɗaura muku tsotsayin duk wanda aka ce yan bindiga sun sace a cikin ku. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, Allah ya sa kar ma su ba da damar, kar ma su ba da damar kai kuɗi a karɓo ku, su ga ƙarshen ku kawai. Na rantse da girman Allah har a gama siyasar Najeriya a ƙare, addu'a za mu yi ta muku, Ubangiji Allah ya fitar muku masifar da ya fitarwa 'yan Zamfara da 'yan Sokoto da 'yan Kebbi da 'yan Maiduguri, wayanda muke fatin a kansu a daina abin da ake yi. Kuma mun san da cewa gwamnatin ne da sa hannun gwamnatin ake wannan abin. Muke neman canji da wanda za su kamar zaman lafiya. Ko kuma a wannan lokacin cewa kuke yi daidai ne, kun gamsu, kun gamsu a kashe yaranku, a kashe danginku, a kashe 'ya'yanku, a saci duk wanda aka sata, kun gamsu. To Ubangiji Allah ya daura muku akan.